Baba Suda, Sarkin Labari.
Bayan tsawon lokaci ana bar ruwan fulawar ƙauna ana soyayya, an zo ƙofar gidansu za a ɗaura auren da za a fidda su jin kunya, dangi da ‘yan uwa da maƙota duk sun taru, sai gashi an cire hula ana ta zagayawa karo-karo mai 1,000 mai 500, ko Allah zai sa sadakin ya haɗu a samu a ɗaura auren.
Wannan ya ba da 1,000, wannan ya ba da 1,000. Ƙarshe suka ce bashi raguwar sa ciko bayan an ɗaura aure. Sai aka ce ba za a kai ni ba sai ran da suka ciko wannan kuɗi. Ga masu lefe da suka zo min. Tunda ni masu lefe sun zo sun yi min sallama in ba su lefe.
To ta ma kuma yi zargin ya ce yana da wani ƙaton fili a Hotoro za su zauna, kuma an je gano gida sai ga wani guntun gida can akan kwanar wani ƙauye, gara duk ta yi sansani a cikinsa.
Da aka je aka gano gidan sai aka zo aka ringa maganganu, aka ce dama ba a nan ya ce zai zauna ba. Na ce ni ma ban sani ba in ba da aka yi hakan ba.
To ko an tare a wannan aure kuma ya zaman ya kasance, huɗubar Juma'a ta yau kuma cike take da abin mamaki don wani firitin aljani ta hango da siffa irin ta karnuka ya zuro hannu zai ɗebi dabinan sadaka.
Da ya miƙo hannun sai na ga hannun irin hannun kare, sai ce ai labari ne ishe mu cewa kana nufin za ka yi sadaka, saboda haka muka zo kuma muna kwasar rabonmu daga cikin wannan ainihin dabinan naka.
Subhanallahi, ka ji hankalin masallata duk ya tashi, ku dai kawai, ku ɗan jira mu yanzu za mu dawo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano ta gargaɗi ɗaukacin ma'aikata da shugabannin asibitocin da suke sakaci da aiki da nuna rashin ɗa'a a asibitocin da su guji hakan, domin gwamnatin Kano ba za ta ɗauki hakan ba. Ita kuwa hukumar kula da makarantu masu zaman kansu da na sa kai ta jihar Kano KSPVIB ta ɗauki matakin rufe wasu makarantu guda takwas a jihar nan bisa dalilai na karya dokoki da kuma saɓawa ƙa'idojin gudanarwar hukumar. Kwamandan rundunar tsaro da ke yaƙi da faɗan daba da ƙwacen waya da kuma daƙile shaye-shayen kayan maye ta Antifon Sinatin a nan Kano, Inuwa Salisu Sharaɗa, ya gargaɗi dukkanin ɓata garin da ke addabar jama'a da miyagun ayyuka da su guji hakan domin kaucewa faɗawa komar jami'an tsaro. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu matan suke wa mazajensu ‘yan birin-birin su ƙara kuɗin magani idan ‘ya'yansu ba su da lafiya.
Za mu fara da saƙon Usman Ali Alhassan inda ya ce Baba Suda, ai matan wannan zamanin sai a hankali, ko ta ina ka biyo musu sai sun ƙaru da kai, Allah ya kyauta. Isa Maska cewa yake ko da a ce hakan na faruwa to gaskiya laifin mazajen ne, domin wani ko kuɗin ɗan sau baya bayarwa, to kaga dole ta lissafa shi sannan ta kwashi. Daidai lokacin da Buhari Sa'id ya ce Baba Suda, idan ɓera da sata to daddawa da wari. Maman Afaf ta ce Baba Suda, wannan ba sabon abu ba ne, amma mafi akasari wasu laifin mazan ne. Musa Abdullahi ya ce da wanne za su ji, halin yau ko kuma ƙarin kuɗin cefane? Bari mu karkare da saƙon Bashir Abubakar inda ya ce mata mutanenmu kenan, to Allah ya kyauta, amma dai na san ba duk aka taru aka zama ɗaya ba, akwai masu tausayin cikinsu.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun wani aure ne da aka yi zargin an ɗaura shi da karo-karon kuɗin sadaki a wajen ɗaurin auren. Kuma duk da hakan da kuɗin ba su kai ba sai aka karɓi ɗan wanda ya samu aka ɗaura a hakan, sauran suka koma bashi. Alabashi daga baya idan sun ciko sai a ba su amarya a kai ta ɗakin mijinta ta tare. Sannan kuma dama tun a baya amaryar ta ce ya ce yana da wani ƙaton fili a Hotoro za su zauna, don haka sai aka je gano gida da za a kai kayan ɗaki kafin a kai amarya.
Ai kuwa sai ga wani guntun gida can akan kwanar wani ƙauye, duk gara ta yi sansani a cikinsa.
Tun farko gaskiya a Hotoro ya ce zai zauna kusa da filinsa, sannan kuma gidan iyayensa ya ce mana a Tudun Murtala yake. Ko kuma sai naga saɓanin haka a ramin Tifa suke, kuma ran da za a je a gano gida ranar ma muka san cewa ga inda zai zauna. Aka je aka kwanar Zaura, inda ni gaskiya ban ma taɓa zuwa gurin ba.
A ina ne?
Da aka je aka gano gidan sai aka zo aka ringa maganganu, aka ce dama ba a nan ya ce zai zauna ba. Na ce ni ma ban sani ba in ba da aka yi hakan ba. A ranar da suka zo ɗaurin auren da bashi suka zo 30,000 ce da ƙyar aka haɗa ta, wannan ya ba da 1,000, wannan ya ba da 1,000. Ƙarshe suka ce bashi ragowar sa ciko bayan an ɗaura aure. Sai aka ce ba za a kai ni ba sai ran da suka ciko wannan kuɗi. Washe gari sai ga su da naira 50,000 ɗin sun ciko. Ni kuma tun kafin ya kale fi dama auren sai sirri min ya fita daga bai.
To ta kuma ce bayan an yi auren an tare a hakan dai a gidan garar, sai ‘yan bashin lefe kuma suka fara sallama kullum cikin dare suna buga mata ƙofa, kai wasu ma rigingimin na bashi idan yana nan har fitowa yake su dambace.
Sai a zo da daddare a yi ta damba da shi a ƙofar gida, ya ci bashin mutane. Ga masu lefe da suka zo min, sun zo sun yi min sallama in ba su lefe, bai cika musu kuɗi ba. Ni kuma na ce kaya ya ebe su ya sai da wa'inda ya siyar, ragowar abin da yake hannuna a tamfofi guda biyu sai shadda, sai suka karɓe su suka tafi da su.
Ok, kika ba su ke da kanki?
Eh, na ɗauka na ba su.
Ba tare da kin tuntuɓe shi ba ko ya kin gaya?
Ban tuntuɓe su ba saboda da 'yar uwarsa aka zo, kuma su ne suka haɗa mai lefen, kuma dama ya gaya min su suka mai hanyar da aka haɗa mai lefen.
To anya kuwa a wannan aure an yi binciken da ya dace, gyatumar ta mata ce ai duk sun yi.
Wallahi tallahi mahaifinta haka yasa sai da aka yi bincike daidai bakin gwargwado, domin ba ma aure sai da bincike. Kawai kaddarar mu ce ta zo mana a haka.
To yanzu dai amarya ta tutsu ta ce ta gaji da zama takardarta take so, shi kuma ya ce a'a, don haka ita kuma sai ta garzaya gaban alƙalin kotun shari'ar musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, ta ce ya sallame ta kawai za ta fanshi kanta a tsarin kul'i, inda shi kuma ta bakin lauyansa ya ce 900,000 da ɗoriya jimilla ya kashe to a biya shi. Ko da dai ita kuma kotun bayan ta nazari ta yanke hukuncin kul'in mutuwar wannan aure akan kuɗi ₦130,000, 50,000 kuɗin da ya biya na gani ina so, 80,000 kuɗin sadaki, sai ragowar kayan lefen da ba a kai ga sanya su ba a mayar mar da abinsa. Tun da dai tun kan a ce an ci Talata da Laraba auren ya mutu. Ai kuwa sai ya zaburo ya ce to ai lefen ma a ‘yan ruguntuwar baƙar leda ta ƙullo wai ta dawo da ragowar.
Ya ce za ta damun da kayan lefe na wanda suka rage. To amma abin da yake bani mamaki, an kasa tilasta ta ta damun da wannan kayan.
Eh tabbas a leda na kai, saboda babu wa'yancan ɗin ne ya riga da ya kwashe kayansa, kuma ni ma ya haɗa da nawa, shi yasa na dawo mai da ragowar abin da suke hannuna.
To ya kuma ce zantukan da ta yi a kansa ɗin fa duk shifcin gizo ne, ta rabu da shi ne kawai saboda wai tukari za ta koma, ta je ta neman kuɗi zaman ƙasar Saudiyya. Don haka shi ya fi so kawai ya zauni kayan ɗakinta maimakon kuɗin kul'in nasa, tunda dai bata biya shi ba sun zama bashi.
Wannan shine garantin magana. Tun a gidana ta gaya mun cewa ta tafi Saudiya. Wannan shine ummul aba'isin da yasa ta baro gidana kenan. Fili na ne a Hotoro, kuma na tabbatar mana da cewa ni ban gina ba. Nan kuma gida ne na abokina, muka yi magana cin bashi wani abun zauna har lokacin da Allah zai na gina nawa.
Ya batun sadakin ma wai da aka je ɗaura auren da aka ce 80,000 za a biya, da ƙyar aka ba da 30,000 da 1,000 da karo-karo aka haɗa, sauran suka zama bashi sai da kuka ciko sannan ma ta je ta tare.
Wannan ba gaskiya ba ne. Dukkan abu da ba ta faɗi son zuciyarta ne.
To ta yi batun cewa da kuka tare kana ciwo rigima da bashin mutane a zo ƙofar gida a ta damba da kai.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ni dan adai su ne. Kullum ina fita na samu rufin asiri na bata duk abin da ya kamata, har kayan abinci nake ajiyewa. Ina roƙon mahukunta dan Allah dan Annabi, a matsayina na mai ƙaramin ƙarfi, a siyar da kayan ɗaki a bani kuɗi na, ko kuma a yi lissafi ni na karɓi kayan ɗakin a madadin kuɗi na, domin na san idan har ta je gida ba ta da kuɗin da ta iya biya na.
To lauyansa dai barista Zubairu Iliyasu Yusuf ya ce tun da dai waccan shari'a ta kul'i an yi ta an gama ta ƙare, za su shigar da sabuwar wata ƙarar ta neman kuɗinsu da kayan laifansu.
Tunda ta yi stipulating akan cewar wannan abu ta dawo da shi ya zama bashi, to shikenan za mu shigar da ƙara ta neman bashi haɗi da ragowar kayanmu wanda ya rage a gurinta a gaban kotu. Tunda ai kayan lefen mu akwati uku ne, kuma gaba ɗaya auren watan sa 3, kuma kayan lefe har akwati 3. Ordinarily ba zai kamata ya lalace a cikin wata 3 ba.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Safiyanu Mustapha na Gaya. Ya ce Baba Suda, ai dama akwai kwandishin na ɗaura aure ajalan, bayan haka kuma da an yi haƙuri ai ba a yi sake ba. Dan Hajiya Kwanar Sumaila ya ce to fa wannan sarƙaƙiya kenan, kuma Allah shi kyauta. Abdullahi Walizawa cike ce kai jama'a, Baba Suda daman an ce inda ranka ka sha kallo, amma dai Allah daidaita wannan lamari. Hamisu Shuwa waɗin Bagina a jiya zuciya ya ce sai dai mu ce Allah ya kyauta, amma dai gaskiya an yi ganci a wannan lamari. Yayin da Abba Hukuma Kibiya shi ma ya buga ajiyar zuciya ya ce wannan auren ganganci kenan, kuma gashi daman auren da ƙyar aka yi shi, gashi ya mutu sai a biya shi ragowar kuɗinsa. Yusuf kawai sauna ya ce mu dai wannan lamari sai dai mu ce laƙamtu summa laƙamtu, amma fa akwai tsantsar ganganci wallahi. Daga nan sai ya fita a guje. Malama Hafsa Muhammadu Dil ta ce kai jama'a, Allah ya kyauta, amma wannan lamari bai daɗi ba. Daga nan sai ta fashe da kuka. Za mu kakari da ra'ayin Imran Idris Unguwa Uku da yake cewa to ba su da ai ta rayuwar mu tamu cike take da abin al'ajabi, irin wannan aure dama babu a tawan a ciki, Allah dai ya sa mu dace. Na sadaukar ra'ayin Adam Rabiu dan Hassan da Nafi Yusuf dan Bagina da Murtala Ibrahim Haske da Ruqayya Yargaya murya ɗaya da Hassana Sharif Abdul Jalil da Awwal Husaini da Suleiman Abdullahi Chakawa, amma dai lokaci ba zai bari ba. Gare ka sauran ɗinki.
To me dala ta Suda dai yau ba ta wuce zancen Malam Ala kyauta, su kuma sauran al'umma musamman iyaye da masu shirin yin aure maza da mata. Kowa sai ya ɗau darussan da ke cikin labarin. Mun tafi masallacin Juma'a mu karɓo rahoton huɗubar Juma'ar na wannan rana ta bakin na'ibin limami na biyu na Masjidil Quba, Abubakar Ibrahim Tofa, inda yau a mambarin ya karanto ƙissar wani aljani Ifritu mai siffa irin ta karnuka, wanda ya ringa zuro hannu zai ɗebi dabinan sadaka.
Ainihin Ubayyu ibn Ka'ab ya gaya mana labari, ya bamu cewa ya je ya yanko dabinansa daga gona, ya shanya shi da zimmar in ya bushe zai sadaka. Sai ga dabinan kullun yana raguwa yana raguwa, sai ya je gadi ya tsara dabinansa, kawai sai ga wata halitta ta zo, sai ya sallama ga wannan halittar, sai wannan halitta ta dawo mai da sallamar da ya mata. To saboda haka sai Ubay ya ce shin kai aljani ne ko mutum ne? Sai wannan halitta ta ce wa Ubayyu ibn Ka'ab ni aljani ne. To saboda haka sai Ubay ya ce to miƙo mun hannunka. Ya ce da ya miƙo hannun sai na ga hannun irin hannun kare, kuma gashin da yake a jiki irin gashin kare. Sai Ubayyu ibn Ka'ab ya ce to me yasa ka zo kana ɗeban mun dabino? Sai ce ai labari ne ishe mu cewa kana nufin zaka yi sadaka, saboda haka muka zo kuma muna kwasar rabon mu daga cikin wannan ainihin dabinan naka. Ubay ibn Ka'ab sai ya ce to me zai shiga tsakanin mu, ma'ana zai ba mu kariya da tsaro daga gare ku ku ainihin aljanu kenan. Nan take sai yake ce mai wannan aya da cikin suratul Baqara, sai karanta masa shi ma ayatul kursi har sai da ya kai ƙarshen ayar. Yace babu wani wanda zai karanta ta da safe face sai Allah subhanahu wataala ya bashi tsaro da kariya har ya wunaita. Haka nan ba wanda zai karanta ta kuma ainihin da yammaci shi ma face sai Allah ya bashi tsaro, wato tsawon wannan yammacin nasa zuwa cikin daren sa har garin Allah ya waye.
To akwai kuma shaiɗan Iblis ɗanlis babbansu, wanda shi kuma ya je a siffar tsofaffi zai saci kuɗin baitul mali, sai gashi an yi ram da shi an kama shi.
Kissa da ta faru, Abu Huraira Allah ya kara masa yadda ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wakilta shi da kula da ainihin sadaka da ake kawowa ta azumin Ramadan. Yace wata rana yana kwance cikin dare sai ya ji motsi a inda ya aje wannan kayan, sai ya ga wani mai zuwa ya zo yana kwasar wannan abincin. Abu Huraira ya kama shi sai ya masa ainihin kuka na tsananin buƙata da kuma nauyin iyali. Abu Huraira ya ji kansa sai ya sake shi. Saboda haka cin dare sai ya ji motsi wannan mutumin ya dawo, ya kara kama shi. Nan ma a karo na biyu ya kara Abu Huraira magiya. Abu Huraira ya ji kansa ya ƙyale shi. To a dare na uku da ya dawo Abu Huraira ya kama shi sai ya cewa to yau sai na kai ka wajen manzo Allah, sai ka je kai masa bayani. Sai ka da Abu Hurairah ka ƙyale ni, zan koya maka wasu kalmomi wanda Allah zai amfanar da kai da wannan kalmomin. Sai ya ce to gaya mun. Saboda haka sai ke gaya masa cewa an ka zo kwanciya bacci ka karanta wannan aya ayatul kursiyu, in ka karanta ta ba zai gushe ba, kana da wani mai tsaro daga Allah subhanahu wataala har gari ya waye, ba abin da zai cutar da kai ko ba abin da zai kawo maka hari. Abu Hurairah da gari ya waye ya dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ƙara tambayar sa ya kuka da bakonka da ka kama jiya da daddare? Sai yake gaya wa manzo Allah ya dawo ga kuma abin da ya gaya min.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadaqaka wa huwa kazubun. Manzo Allah ce ya gaya maka gaskiya amma shi din makaryaci ne. Sai manzo Allah nan take ce Abu Huraira, wai shin ko ka san wa kuwa kuke tattaunawa da shi tsawon kwana uku nan? Nan take manzo Allah ce wannan shedan ne. To kaga wannan yana nuna mana shedan da kansa ya ba da tabbaci akan girma da kuma tsaro da kariya da ake samu daga Allah sababbiyar karanta ayatul kursiyu yayin kwantawa bacci. Lalle abu ne wanda ya kamata a ce yan uwa masu girma wanda Allah ya sa suna karantawa su jajirce su ci gaba da karantawa, ga falala karanta ta. Wanda kuma ba sa karantawa lalle daga yanzu muna jan hankalinsu cewa wannan ilimi in ya ishe su wato su fara karantawa.
To ya Allah Ubangiji ya sa mu dage da karatun na Ayatul Kursiyu. Za mu tsaya a kasuwa wajen manaja Muhammad Umar Sharaɗa mu karɓo saƙon talla. To yanzu kuma tunda mun ɗan huta za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta akwai yadda jihar Kano ta zama na ɗaya a yawan ɗaliban da suka samu nasarar cin jarrabawar NECO a shekarar 2025 ɗin nan. Har ma mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya taya ɗaliban na jihar Kano murna bisa nasarar da suka janyo wa jihar har ta samu kambun na ɗaya, inda mutane ke cewa mu ma muna taya su murna, sai kuma wasu da ke cewar da kyau yara ku ci gaba da karatu ko don samun ci gaba a rayuwarku, sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar ya kamata mai girma gwamna ya fito da wani tsari domin sanya musu walwala a zukatansu kamar yadda shi ma ya ji. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da aka bawa matashin nan mai suna Nura Abdullahi kujerar umara da kuma ɗaukar nauyin yi wa mahaifinsa aikin ido kusan bayan da ya tsinci maƙudan kuɗaɗe kuma ya mayarwa da mai shi ba tare da ya taɓa komai daga ciki ba. Biyo bayan gaskiyar da ya nuna ne mai kuɗin ya ɗauki wannan ɗawainiya ta mahaifinsa har ma da bashi kujerar umara. To wannan ma dai al'umma na tofa albarkacin bakin su akai inda suke cewar dama a koda yaushe gaskiya ce akan gaba. Su kuwa wasu cewa suke wannan ya zama izina ga matasanmu. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare, ana sanar da ɗaukacin masu fama da larurori iri daban-daban na fili da na ɓoye, sanannu na yau da kullum har ma da waɗanda suka shahara wajen wahalar magani, da su ziyarci cibiyar Mamman Adam Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamilu a ranakun Asabar da Ladi masu zuwa, domin kammala tallafin duba marasa lafiya da ba su magunguna a kyauta, wanda ƙungiyar sharifai ta hannun Sidi na Annabi wamban giwar sharifan Najeriya ta ɗauki nauyi saboda zagayowar watan haihuwar ma'aiki. Kati kawai za a yanka akan ₦1,000 kacal, amma dukkanin gwaje-gwajen da za a yi wa mutum da ingantattun na'urori cikin ƙwarewa, da ganin likita da kuma maganin da za a bai wa mutum kyauta ne. Domin cin gajiyar tallafin sai a ziyarci fitacciyar cibiyar ta bayar da magungunan gargajiya da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Adam Ɗorayi garejin Kamilu Bostop a ranakun Asabar da Ladi masu zuwa. Domin ƙarin bayani ko kuma ɗaukar nauyin wanda za a sake yi a nan gaba sai a kira lambar waya 08060250051. To haka su ma dai hukumomin bankin Zuldal Microfinance Bank sun barranta kansu da yadda wasu jami'ai suke karɓar kuɗaɗe daga hannun al'umma da sunan wai za su share musu hanyar karɓar bashi daga bankin. Suna ta yaɗa ƙarya wai su jami'an bankin Zuldal ɗin ne suna ta damfarar mutane a faɗin Najeriya. Don haka hukumar bankin tana sanar da cewa ba jami'anta ba ne, idan ma an gansu to a sanar da jami'an tsaro mafi kusa. Tun da dai shi bankin sai a ranar 15 ga watan gobe na Oktoba ne ma zai fitar da hanyoyin da za a karɓi bashi a gunsa guda biyu ne rak, wanda su ɗin ma ta adireshin bankin na yanar gizo www.zildetmicrofinance.com.
Inasbank.com, ta nan za a gano su, wanda su iya ɓangaren noma da kuɗaɗen mallakar gida ma kawai za su ba da bashin. Don haka al'umma sai a kiyaye. Don ƙarin bayani kuma sai a kira hukumomin bankin a lambar waya 08037213155 ko kuma 09069291969 ko kuma lambar 07063519064. Sai a yi hattara a kiyaye. Za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana iya haka. Husna Suleiman Ɗanladi ce ta ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.